بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Allah yana kira ga waɗanda suka yi imani akan cewa su yi imani da shi da kuma manzanninsa da kuma littafin da ya saukar akan manzonsa da kuma littattafan da aka saukar a gabanin wannan manzo, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, Muhammad bin Abdullah. Haka kuma Allah ya bayyana cewa wanda duk ya kafirce wa Allah da mala'iku da littattafan da Allah ya saukar da manzanni, kowane ɗaya daga cikinsu ya yi inkari ko ya kafircewa, to ya ɓata kuma ɓata mai nisa. Haka kuma daga cikin abubuwan da suke sababba ɓata mai nisa, kamar yadda ya bayyana a wannan aya, akwai kafircewa da samuwar lahira. Imani ya kasu kashi biyu, akwai imani as-sadiq da akwai kuma iddi'a, wato imani na gaskiya da wanda yake na da'awa. Shi imani na gaskiya yana ainihin mamaye zuciya tare da ɗaɗɗaure ta ciki da wajenta. Shi kuma imani wanda yake na da'awa baya tsallake harshe. Shi imani na gaskiya tasirinsa yana bayyana a mawaƙif, wato matsayoya da kuma muhallai da ma'abuci shi yake tsintar kansa a cikinsu. A hali na fushi, a hali na yarda, a hali na wadata, a hali na wato talauci. A kowane yanayi imanin mai ma'abuci wannan imanin na gaskiya tasirinsa yana bayyana. Haka zalika a yayin ayyuka, a yayin da yake yin ayyuka, ayyukansa tasirin imani suna bayyana a ciki. Haka kuma a ɗabi'unsa tasirin imani suna bayyana. Ba za ka tarar da cewa ɗabi'unsa sun saɓa ma nizamin imani ba. Akhlaq ɗinsa gaba ɗaya sukan tafi ne a bisa doron tsari na imani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa kamar yadda ya gabata. Haka kuma alaƙoƙinsa, za ka tarar da alaƙoƙin mai imani na gaskiya ba sa fita da'ira ta ma'abota imani, kuma tasirinsu yana bayyana, tasirin imanin yana bayyana a yayin wannan alaƙa ɗin tsakaninsa da magabatansa, iyaye, tsakaninsa da matansa, tsakaninsa da 'ya'yansa, tsakaninsa da maƙotansa, tsakaninsa da malamansa, tsakaninsa da ɗalibai da abokai, da duk wanda alaƙa ta haɗa shi da shi, to za ka tarar da imanin yana bayyana. Ba wani lokaci da za ka nemi wannan imanin ka rasa. Haka zalika shi wanda yake ma'aboci imani na gaskiya baya neman farashi da imaninsa, ma'ana ba zai yi imani ba ne don zai samu wani abu ko kuma a'a saboda wata maslaha ta shi, yana yin imani saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shi kuma imani da yake na da'awa zalla wanda bai tsallake harshe ba, mai ma'aboci shi yana ɗamfaruwa ne da samun wani abun neman da yake nema. Ma'ana idan zai samu kaza to zai sanya riga ta imani, amma idan ba zai samu wannan abu ba, abin bai daidai da maslaharsa ba, to ba zai ainihin kasance cikin masu imani ba. Ma'ana in ka gan shi a al'amarin imani, to al'amari ne da a ciki yana samu. In babu samunsa a ciki, to ba zai yi riko da duk wani abin buƙata a yi riko da shi ba. Ma'ana kaga imaninsa bai zama na gaskiya ba, imaninsa ya jingina da samun wasu abubuwa ne wanda suka yi daidai da maslaharsa. Shine Imam Husaini alaihi salam yake cewa innan nasa abidud duniya.
Waddinu la'iqun ala alsinatihim yahutunahu ma darrat ma'aishuhum fa idza muhhisu bil bala'i qallat dayyanu. Wato mutane sun kasance bayi na duniya, addini kawai zallar laƙeƙiya yana akan harsunansu, suna zagaya suna biyar da wannan imanin a duk inda abin da ya shafi a rayuwarsu, takalifin rayuwarsu, cinsu da shansu da abubuwan buƙatarsu, suturarsu ya karkata, to a nan za su je domin su yi farautar abin da zai inganta su wannan. Ma'ana imaninsu ba na gaskiya ba ne, imaninsu ya ta'allaku da abin da zai sa su yi gamo na katar da abubuwan da rayuwarsu take buƙata. Ya ce to sai ya zama cewa idan aka tankaɗe su da jarabawa, sai haga ma'abota addini sun yi kaɗan. Shi yasa muka ce shi imanin gaskiya yana bayyana a kowane fage, a fagen jihadi, a fagen tabligi, a kowane fage na rayuwa, fage na daga da na zama, kowane time ya bayyana kaga mumini to imani, tasirin imani yana bayyana. Wasu da sun tsinci kansu fagen daga, in dai fagen daga ne to ba su samun sabatin fuskantar maƙiya. Tsoro zai cika su da kwaɗayi zai cika su, ya hana su tunkarar abu yadda ake buƙata, kamar yadda ya sha faruwa a tarihi a Uhudu. Su kuma su Imamu Ali zaka tarar da su da kakku a kowane yanayi da tsanani. To an ruwaito wata hikaya na ɗaya daga cikin manyan malamai haka ma'abuta addini wanda aka masa hukunci da rataya daga ɓangaren hukuma azzaluma, cewa ana tuhumarsa da yana neman wai kafa gwamnatin adalci da islahi a cikin al'umma. Kamin a sanya masa abin da za a yi hangin ɗinsa, sai aka turo ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan yari cewa wai ya yi masa laƙanin kalmar shahada. Sai ma'aboci wannan malamin ya ce masa, wannan shahadar da ita ake kashe mu, ku kuma da ita kuke cin khubza, ma'ana da ita kuke samun na abinci duniya. Da haka hankali bai hukunta ya zo ya bashi ita ba, shi saboda ita ma za a kashe shi, shi kuma da ita yake cin abinci. To ya hau kan mutum ya yi muraji a kansa, a wane gida yake imani, yana a gidan imani na sadiq, yana ko a gidan imani na da'awa. Shi ma abuci imani na sadiq, kamar yadda muka bayyana, wato kowane lokaci athar ɗinsa suna bayyana a kowane muhalli, a kowane bagire. Su kuma wannan ba sa imanin su baya bayyana sai a inda za su samu na ci, sai abin da za su samu na sha. Wa'inda suke a wannan halin, Allah ya riga ya bayyana mana cewa sun ɓata ɓata mai nisa. Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.